To a yanzu haka dai haɗakar wasu ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na ƙasa sun sanya ƙafa sun yi fatali da ƙudurin nan da shugaba Bazoum ya gabatar wa majalisar dokoki na wannan ƙasa ta Nijar domin dai a tantance su. Tuni dai wasu haɗakar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na ƙasa suka sanya ƙafa suka fatali da ƙudurin nan da shugaba Bazoum ya gabatar wa majalisar dokoki na wannan ƙasa ta Nijar domin dai a tantance su kuma a sahale su su fara aiki a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Tuni dai wasu bayanai suka tabbatar da cewa shugaba Bazoum ya aike wa majalisar dokoki na wannan ƙasa wasu ƙudure-ƙudurai wanda yake fatan majalisar dokokin ta wannan ƙasa ta sahale masa su domin dai su fara aiki a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sai dai tuni a cikin wannan ƙudurori da shi shugaba Bazoum ya gabatar wa majalisar dokoki na wannan ƙasa ta Nijar, ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na ƙasa suna ganin cewa a cikin wannan ƙudurorin akwai wasu ƙudurori wanda suka ci karo da addinin Musulunci, wanda suke ganin idan aka tabbatar da wannan dokoki suka fara aiki a cikin wannan ƙasa ta Nijar, to ko shakka babu wannan ya saba da koyarwar addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda kuma a cewar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci na ƙasa, su fa suna ganin cewa kaso 99 na al'ummar ƙasar Nijar musulmai ne, wanda yake ko shakka babu kuma zai fi kyautuwa a yi abin da zai zamo daidai da koyarwar addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Daga cikin ƙudurorin da malaman addinin Musulunci na ƙasa suke ganin sun ci karo da koyarwar addinin Musulunci shine akwai ƙuduri na 9 wanda yake tabbatar da cewa shi shugaba Bazoum ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa ta sahale domin dai a fara koyar da yadda ake gudanar da mu'amalar aure a makarantu daban-daban na gwamnati a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda idan aka sahale wannan doka to hakan zai ba da dama dukkanin wasu makarantu na gwamnati a cikin wannan ƙasa za a fara koyar da 'yan mata da samari a cikin wannan makaranta domin dai yadda za su dinga mu'amalar aure a cikin gidajensu bayan sun yi aure. Daga cikin ƙudurorin da su malaman addinin suke ganin wannan ƙudurori sun ci karo da addinin Musulunci, bayan wannan ƙudurin 9 akwai ƙuduri na 23 wanda yake bayyana cewa idan har majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da wannan ƙuduri kuma ta sahalewa shugaba Bazoum domin su aiki a cikin wannan ƙasa, to hakan zai ba shugaba Bazoum ko in ce zai ba wa gwamnati damar ƙayyadewa al'ummar wannan ƙasa adadin 'ya'yan da za su haifa. Ma'ana dai idan wannan doka ta tabbata, to gwamnati ita take da alhakin ta ba wa al'ummar ƙasa damar su haifi adadin 'ya'yan da take ganin ya dace da su, wanda kuma hakan zai ba da dama gwargwadon ƙarfinka gwargwadon adadin iyalan da za ka haifa idan gwamnati ta baka dama. Ma'ana dai baka da ikon ka haifi 'ya'yayen da wanda yake bisa ra'ayin kanka ne, dole sai gwamnati ta ƙayyade maka adadin 'ya'yan da za ka iya haifa idan aka sahale wannan doka ta ƙuduri na 23. Akwai ƙuduri na 63 wanda yake su ƙungiyoyin addinin Musulunci na ƙasa su wannan ƙuduri suna ganin shi ma ya ci karo da koyarwar addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa, wanda shi wannan ƙuduri na 63 yana magana ne akan gwamnati tana da iko idan aka sahale wannan doka ta hana dukkanin wani taro wanda zai dinga sanya hayaniya a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda yake kuma daga ciki hadda abin da ya shafi masallatai da kuma wani abu da ya shafi mashaya ko ya shafi dukkanin wasu wuraren biki ko kuma dai sauransu, wanda yake idan an sahale wannan doka to ko shakka babu a gwamnati ita take da alhakin ta ba da izini ko kuma ta tsara yadda dai za a gudanar da wannan abubuwa. To ko shakka babu wannan ƙudure-ƙudure dai ana ganin sun ci karo da addinin Musulunci a cewar ƙungiyoyin malaman addini na ƙasa ko a cewar ƙungiyoyin wasu daga cikin ƙungiyoyin malaman addini na ƙasa, wanda suke ganin cewa a wannan ƙudurori ko shakka babu sun ci karo da addinin Musulunci, bayan kuma sauran ƙudurori wanda yake shi shugaba Bazoum ɗin ya gabatar wa majalisar dokoki. To amma dai wannan ƙuduri guda uku su ne ƙudurin da suka fi jan hankalin su ƙungiyoyin malaman addinin na ƙasa.